Mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu bibiyan mu, masu kallon mu, idan ba a mance ba, kafin mu je hutu na rabin lokaci mun yi bayanin ayoyin nan da muka karanta a dunkule. Muka ce in muka dawo insha Allah ta'ala za mu yi bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncensu na ɓangaren tajwidi da bambance-bambancen riwayoyin. Da Allah yake cewa wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu, nun a nan tana da shadda. Duk inda aka samu nunun ko mimun mai shadda, ana son makaranci alkur'ani ya yi gunna gwargwadon haraka biyu, wato wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Ba zai ce wala ya'lamanna almunafiqin ya wuce ba. Haka ire-iren su amma yatasaalun, shi ma mutum ba zai ce amma yatasaalun bai ya wuce. Haka ire-iren su innal insana lafi khusr, wannan shi ma ana so mutum ya gunna gwargwadon haraka biyu. Wa gunna miman thumma nunan shuddida wa sammi kulla harfa harfi gunnatin ba da, wa sammi kulla harfi harfi gunnatin ba da, ko kulla harfa gunnatin ba da. Ina ga haka baitin yake. Wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu, kafaru wannan maddu tabi'i ne al-asli wanda ana jan sa haraka biyu. Lil ladina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum. Wannan warshi yana da yamala karama kamar yadda aran ma baba gana ya karanta wal nahmil khatayakum yakum. Amma Hafsu baya da yamala a nan karama kamar yadda aran ma Muhammad Bello ya karanta khatayakum, wato da fatha. Wa ma hum bihamilin. Wannan ikhfa'u shafwi ne wanda muka yi bayanin sa. Imma dai mutum ya ce wa ma hum bihamilin ya bar rami ƙarami, ko kuma ya haɗa labba ya ce wa ma hum bihamilin, kuma haɗewan shi ya fi dacewa kamar yadda muka yi bayani. Amma dai kada ya yi ƙarfi kuma ya ce wa ma hum bihamilin. Wannan shine biduni kazzin, haka malamai suke cewa adamul furja biduni kazzin, amma haɗewan shine ya fi rajihi. Min khatayahum min shay, wannan maddul lin ne da muka yi bayani. Warshu duk inda ya zo yana jan sa haraka huɗu ko shida, amma Hafsu wato baya jan wannan kalmar. Innahum lakadibun wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Ba a so mutum ya ce kanu kanu, wannan kanu kusa sai dai kanu kanu, wato bisigatil madi. Wannan shine nabaran da ya gamata mutum ya amfani da ita wajen karanta wannan kalmar. Wala qad arsalna nuhan, warshi yana da naql a nan. Wala qad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sana, falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Wannan izharul halqi ne a nan, wannan yana da harfa guda shida, hamza da ha'un da ainun da ha'un da ghainun da kha. Mun yi bayanin waɗannan harfa guda shida duk inda suka zo bayan nunun ɗaurariya ko wasulla guda biyu, fatataini ko kasrataini ko dammataini, wato ana so mutum ya bayyanar da nunun, ya ce alfa sanatin illa 50, kada ya gunna a nan ya ce alfa sanatin illa. Idan ya ka sai a ce ya caɓa karatu ko ya kwamɓale ko ya lalata karatun alƙur'ani. Ina fata wadai. To saboda haka a nan warshi yana da naql ne. Falabitha fihim alfa sanatin illa, falabitha fihim yana da sila kuma a nan, silatu mimil jam'i. Alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan. At-tufan ana son mutum ya kaurara ta'un sosai ana ya bata sifofi, saboda sifofin ta'un kusan dukkan su masu ƙarfi ne. Kuma a harufan larabci da muke da su wanda da su aka saukar da alƙur'ani guda 29, babu harafin da ya kai ta'un ƙarfi. At-ta shi yasa ake so mutum ya kaurara ta. Bal malaman alƙur'ani suna cewa ana sanin kyawun karatun mutum tun daga listi'aza kawai, yadda zai karanta isti'aza, harufan yadda zai fidda su, to za a iya sanin jaudan karatunsa, wato quality na karatunsa. Ina fata wadai, ba ma sai ya yi nisa ba.
Ko daga nan kawai wanda ya san karatu yana jin alisti'azansa zai iya mai tahkimi, wato alƙalanci a wannan lafazin alisti'aza kawai da zai karanta. Fa anjaynahu, wannan sila ce sughra ko qasira, ana janta haraka biyu. Fa anjaynahu wa ashabas safinati waja'alnaha ayatan lil alamin. Wannan madda ce ta ja'iz al-munfasil. A wajen Hafs yana janta haraka huɗu, Warshi kuma haraka shida. A tayyib, a mun yi bayanin shirin da ya gabata, mun fara bayani akan siffofi na haruffa wanda ba su da kishiyoyi. Muka yi bayanin cewa in muka zo karatu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Waɗannan siffofi ana so duk yayin da shi yasa ma'anan sifa, kamar yadda muka yi ta'arifin ta a shirye-shiryen da suka gabata, hay'atu khurujil harf min makhrajihi, ta yanda harafi yake fita, hay'a, kaifiyan da harafi yake fita daga me? Daga mafitarsa. To saboda haka yayin da zaka fidda kowane harafi, ana so fitansa ya sahibanci fidda shi daga mafitarsa, kuma tabbatar masa da siffofin da yake wajaba a kansa, wato wanda suke wajaba a fidda kowane harafi idan yana da waɗannan siffofin. Shi yasa hay'atu khurujil harf min makhrajihi, wannan shine ma'anan sifatul huruf. To muka yi bayanin, za mu ci gaba da bayani a jerin da Ibn al-Jazari ya kawo a littafin Matnul Jazariya, bayan safir sai qalqala, amma saboda yanayin lokaci za mu jinkirta bayanin qalqala. Za mu iya bayanin sifatul lin saboda na ganta a karatun da muka yi a yau, min shay. Wannan maddul lin ne wanda muka yi bayanin idan ya zo da hamza, wasu malamai suna cewa shine maddul lin, idan bai zo da hamza sai su ce sifatul lin. To amma dai mutaqaddimun, sawa'an ya zo da hamza ko bai zo da hamza ba, duka lin suke kiransa kawai maddul lin. Wanda bai zo da hamza ba, ire-iren su rabba hadhal bait, bait da khawf. Wannan lin din me yasa aka kira sa lin? An kira sa lin saboda ita sifa ne wanda take samun ya'un da wawun idan sun zo da ɗaure sai fatha ta rigaye su. Wawun da ya'un ɗin nan su ne dai haruffan madda da muke da su, amma a halin da suka kasance haruffan madda, ya'un mai ke rigayarta kasra, wawun mai ke rigayarta, mai ke zuwa gabaninta damma, kamar amanu. Ita kuma ya'un kamar alamin, alamin, rahim. Kaga a nan ya'un meye matsayinta? Harafi ce ta madda, ba ta lin ba. Amma duk inda ka samu ya'un ko wawun ɗaya daga cikinsu ya zo da ɗauri, sai abin da ya rigaye shi yana da fatha, wannan ana kiransa maddul lin. Maddul lin al-mahmuz da maddul lin ghairu mahmuz, wato sifatin lin ɗin da wasu malamai mu'asirin suke kira. Ina fata an gane. To abin da yasa aka kira ta allin, saboda wajen yin ta zaka ji akwai taushi, wato ba a ƙarfi wajen karanta irin kalmomin nan, bait, khawf. Ba ka ce bait ka kame ba, ka kame ya'un, wannan kuskure ne. Haka khawf da sauƙi haka za ka karanta, haka shayi da kamar wani gangara za ka yi haka in kana abin nan. Ina fata an gane. Wannan shine lin ɗin kawai. To idan ya kasance wajen tsayawa ne, kaga sifatul lin ko maddul lin ne, kuma nafsul waqt linul arid. Wata ran wasu sun taɓa samun saɓani, wasu suna koyarwa a wata makaranta, wani ya ce ire-iren su bait da su shai in muka tsaya a kansu ba maddul lin ba ne ko sifatul lin ba ne, sai dai mu ce wannan maddul arid ne. Wani ya ce a'a, maddul lin ne, sifatul lin ne. Suka samu saɓani mai tsanani a nan cikin jihar Kaduna, sai suka zo suka same ni, suka yi tambaya to menene, suna neman a faɗa masu zance mafi inganci. To saboda haka wannan sifatul lin ɗin ne, ire-iren su bait ko maddul lin ɗin ne, su shay, maddul lin al-mahmuz, kuma nafsul waqt ya'khudh hukm al-arid lis-sukun, sai a ce al-maddul lin al-arid, maddul lin al-arid. Ma'ana an tsaya a kansa, za ka iya jan haraka biyu ko huɗu ko nawa ko shida. Ina fata an gane. Wanda duk in kai ɗin yayi, amma idan baka tsaya ba ka wuce, nawa za ka ja sa? Biyu kawai. Rabba hadal baiti kawai za ka ce, khawfi kawai za ka ce. An gane? Haka shay in ba riwaya ta Warshu ba. Haka a nan za ka ce min khatayahum min shay'in innahum lakadibun.
A sauran riwayoyi. Amma Warshu idan ya kasance maddullin ɗin mai hamza ne, dole za ka ja ta harka huɗu ko shida, sawa'an waslan ne ko waqfan. An gane ko? A Warshu ire-iren su min shayi, sawa'an ka tsaya ko ka wuce, dole sai ka ja su harka huɗu ko shida, saboda maddullin ne mai hamza. Amma in ka cire maddullin wanda bai da hamza, ire-iren su rabba hadal bait, bait da su khawf, wannan hukuncin su ɗaya da Warshu da Hafs. Idan ka zo kana karatu, ya juzu lak, yana halasta ka ce bait ko rabba hadal bait huɗu ko rabba hadal bait haraka shida. Duk wanda kai yayi, ba za a ce ka yi kuskure ba. Saboda haka wanda bai sani ba sai ya ce ai wannan maddullin ne ko sifatul ne, ta ya za a yi ka ja shi da tsawo? Sai ka ce mai linul arid ne. Ina fata wadi. To wannan ita ce sifa ta biyu wadda cikin sifofin da ba su da kishiyoyi. A sauran sifofi insha Allah ta'ala a shirye-shiryenmu masu zuwa za mu ci gaba da bayanin su insha Allah ta'ala. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.